بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin mai tarin albarka, wato Tasirin Alkur'ani. Shin da muke gayyato manya-manyan malamai domin tattaunawa akan yadda Alkur'ani ya tasiri a rayuwarsu, waɗansu abubuwa da sukan tuna idan aka karanta waɗansu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. A yau wannan shirin ya sake gayyato mana babban bakonmu, wato Sheikh Umar Ibrahim Indabawa. Sheikh, muna sake maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullah.
Sheikh, a majalisin da ya gabata mun tattauna, mun yi shimfiɗa mai tsayi akan abin da ya shafi tadabburi na Alkur'ani da kuma tasirin Alkur'ani. Har daga cikin tambayoyin da na yi cewa shin mutum idan bai iya Larabci ba, baya fahimtar abubuwan da ake faɗa a cikin Alkur'ani, shin Alkur'ani zai iya mishi tasiri? Kuma cikin amsan da ka bayar, malam, ka isharar cewa a ƙwarai da gaske ba dole sai mutum ya iya Larabci ba, ba dole sai mutum ya fahimci abin da aka faɗa ba, amma saboda girma na Alkur'ani yakan iya dukan zuciyar mutum kuma ya mishi tasiri. Malam, zan so in mu ɗauki wani ɓangare kuma. Tayyib, shi wannan musulmi ne bai iya Larabci ba, kuma yakan je masallaci, yakan saurari Alkur'ani, ya ji ana karantawa, shi ma yana karantawa. Wanda ba musulmi ba, shin Alkur'ani zai iya mishi tasiri ya zamanto har ya sa ya ji cewa wannan abin da ake karantawa wani abu ne mai mahimmanci har ya yi tasiri a cikin rayuwarsa?
Oh, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba, yan uwa masu sauraron mu a wannan kafa mai albarka ta Africa TV, ne muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam.
Barkanmu da kuma sake haɗuwa a wannan lokaci don ci gaba da ɗora akan cikin wannan shiri na tasirin Alkur'ani. Kamar yadda dokta ya faɗa wajen gabatarwa, ɗan wato waiwaye da aka yi dangane da halkar da ta gabata, wanda tambaya ce mai muhimmanci, shi sa ma har dokta ya sake biyowa ta kanta cewa ko da wanda baya jin larabci yana iya samun tasiri na Alkur'ani.
Na'am.
To sai a ce eh, ƙwarai da gaske, kamar yadda aka amsa a wancan lokacin.
Na'am.
Kuma a ɗan wannan gaba ɗin akwai wani abu da ya kamata mu fahimta, shine bambanci tsakanin tadabburi da tasiri.
Da tasiri, na'am.
Tadabbur wannan sai mai jin larabci shine zai iya yin tadabburin Alkur'ani, amma wanda baya jin larabci ba zai iya tadabburinsa ba, saboda zai iya tasirantuwa.
Na'am. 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 Zai tasirantu amma. Na'am.
So shi tasiri na iya yi samun wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, ko wanda yake yana jin abin da ake faɗa da wanda baya jin abin da ake faɗa. Amma tadabburi to sai wanda yake yana jin me ake faɗa shine zai dinga tuntuntuni akan wannan abin.
Ya salam, ya salam. Na'am.
Amma tasiri kam yana iya yi. Wata tsohuwa da ake ba da labarin ta cewa ta ji ana ta karanta Alkur'ani, wato kaga tasiri Alkur'ani ya yi mata da aka karanta wani waje har sai ta yi addu'a cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya.
Ya salam. Wata وسوف يلقون غيا.
Sai ta ce to Allah ya saka mu a cikin wannan gayya din.
Ta ɗauka ga Yesu.
Ta gayya ce ta biki ko ta to kaga nan ita bata sani ba, shi yasa bata tadabburi ba, ta san ma'anar ba.
Ƙwarai da gaske, tabbas.
Amma tasirin cewa yanzu maganar Allah ake kenan, yanzu tana da wata alaka da Allah, sai yasa sai ta yi wannan addu'a.
Ya salam.
To wannan tasiri kenan.
Na'am, na'am. Na'am.
Da tana tadabburi ta san me ake faɗa, da to da ba za ta faɗi wannan abin nan ba.
Na'am, na'am.
To shi sa kenan yana iya yiwa a samu cewa mutum ya sami tasirin Alkur'ani ko da kuwa bai yi tadabburi ba.
Na'am.
To in aka zo maganar waɗanda suke jin me ake faɗa da wanda ba su jin me ake faɗa, akwai bambanci. Ko da waɗanda suke musulmi da waɗanda suke ba musulmi ba.
Na'am.
Idan mun faro daga mun ɗauko tafiyan daga tushe, cewa tun farkon lokacin da aka saukar da Alkur'ani mai girma ɗin, cewa akwai waɗanda suke ba musulmi ba sun kuma tasirantu da Alkur'ani duk da suna jin wato abin da ake faɗa.
Ya salam.
Kuma Allah ta'ala ya nuna mana wannan, ya gaya mana shi a cikin Alkur'ani cewa shi Alkur'ani ga irin yana tasiri.
Na'am.
Da a ce dutse aka saukar wa wannan Alkur'ani ɗin ma, da an ga wannan alaman tasirin a tare da shi. Law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah.
Ya salam. على جبل خاش متصدع من خشية الله. يا سلام.
So wannan yasa su kafirai sun fahimci haka.
Sun gane cewa Alƙur'ani yana tasiri wa mutanensu. Mutane da yawa in suka ji Alƙur'ani, daga nan zuciyarsu take karyewa, ko dai su fara bincike akan menene wannan Ƙur'ani din wadda wanda ya zo da shi, ko kuma dai aƙalla shine za su ja da baya su gane cewa wannan wani faɗa ne da ba za su iya yin sa ba.
Subhanallah.
Shi yasa suke wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun.
Ya salam. لهذا القرآن والغوا فيه.
Kar ku yadda ku saurari wannan Qur'ani ba, saboda a cikin sauraron sa kaga kafirai suke ga ƴan uwansu, amma suna hana su ji saboda sun san in sun ji zai musu tasiri.
نعم.
So kuma an sami misalai waɗanda sun je sun ji Alƙur'ani din sai kuma ya yi musu tasiri, kamar Walid bin Mughira.
Tasiri, na'am. Ƙwarai da gaske.
Kaga wato mutum ne wanda aka siffanta shi da tsananin kiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsananin kiyayya da musulunci, tsananin kiyayya da Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma lokacin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karatun Alƙur'ani din, sai ya dawo kuma ya zo yana ta yaban Alƙur'ani, ce kai, wannan abin da na ji yana da shiga rai, wannan abin da na ji yana da taushin lafazi, wannan abin da na ji yana da tasiri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har kafirai hankalinsu ya tashi. Shi sa Abu Jahal ya kira, ya ce me yasa zaka kai wani irin mutum ne da girman ka da sanin ka da kaza da kaza da kaza?
Ƙwarai da gaske.
To yanzu mutane sun zauna sun yi shawara, an ce za a baka kuɗi, za a baka kaza. Yace ai kowa ya sani, in dai kuɗi ne waye zai gaya mun kuɗi a cikin Qurayshawa, wani kuma wani abin.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Amma abin da nake faɗa wannan shine abin da na ji ne na gani.
Na'am.
Shine har dai suka matsa akan cewa sai ya ji ya faɗi wata kalma wadda take wato ba daidai ba.
Mummuna.
Haka nan Utbah bin Rabi'a shi ma haka da ya ji Alƙur'ani abin da ya zo ya gaya musu kenan.
Na'am.
Har ya ce muku in ya ce wa Qurayshawa in zan gaya muku ku ji, to ku rabu da wannan abin. Don wannan wani abu ne wanda yake nuna cewa wato ainihin ba abu ne daga mutum ba, ba abu ne na ɗan adam ba, abu ne na Allah.
Na'am.
So in dai za ku ja da wanda abin da yake na Allah ne, to kuma wannan kun sani wato ku ne za ku faɗi. Haka nan kamar Ibn Ishaq a cikin siransa ya fitar cewa mutane guda uku waɗanda suke ji da fasaha da wato salon magana, waɗanda ana girmama su a cikin Qurayshawa a lokacin suna kafirai, da Abu Jahal da Abu Sufyan da Al-Akhnas bin Shuraiq.
Na'am. Na'am.
Kowanne a karan kansa ya zagaye ya tafi bayan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare, sai ya je ya laɓe a wani guri yana sauraron Alƙur'ani.
Ya saurara.
Rana ta farko bayan kowanne ya gama ji an fito an kama shi, sai kuma da aka haɗa, me ya kawo ka kai, me ya kawo ka kai, to shikenan kun san in mutanen mu suka ji muna zuwa jin wannan abin akwai matsala, to kar wanda ya sake zuwa.
Eh.
Shikenan suka rabu akan haka. Da daddare washe gari duk suka sake koma, aka sake haɗuwa. Washe gari na uku shine suka ce a yi wa juna alkawari ba wanda zai sake zuwa.
Mm.
To shine shi da safe Akhnas bin Shuraiq ya ɗauki sandan sai ya tafi wajen Abu Sufyan. Ya ce masa, me ka ji wannan abin da muka ji ɗin nan, me kake ji dangane da shi? Ya ce wallahi na ji wasu abubuwan da na san su, na ji wasu abubuwan kuma ban san su ba, amma dai wannan abu ne wanda yake ko a bani lokaci na sake tunani.
Eh.
Haka nan ya je wajen Abu Jahal, shi ya ce to wannan wani abu ne ya faɗi wasu abubuwa da mun san su, wasu abubuwan kuma da muke jayayya da dangin su, amma dai wannan abun mu ba mu yadda da abin da yake faɗa ba.
Tunani.
So kaga abin da dai yake nuna cewa sun tasirantu, wani dalili suke kallo ya hana su su musulunta, amma dai wannan Alƙur'ani ɗin ya yi musu tasiri a cikin wato ainihin zukatansu.
Wanda ya hana su. Na'am, na'am. Na'am.
To wannan kamar yadda aka faɗa da yawa da yawa an samu cewa ko da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara tura sahabbai waɗanda su je su koyar da Alƙur'ani a Madina, daga cikin waɗanda aka tura akwai Mus'ab bin Umair.
Na'am.
An tura shi Madina, kuma da ya je farkon zuwansa yana farawa labari ya iske Sa'ad bin Mu'adh cewa ga wani ya zo, ga abin da ya faru, ga abin da sai ya zo ya ce me ka zo yi ko me aka ce kana koyarwa? Sai ce Alƙur'ani ne, bari in karanta maka shi. So sai karanta masa Alƙur'ani. So karanta masa dai kuwa shikenan, tun daga lokacin nan Alƙur'ani din ya keta zuciyarsa ya shiga, kuma daga lokacin aka sa ya karɓi addinin musulunci.
Masha Allah.
An ce wasu daga cikin wato Khazraj waɗanda aka yi bai'a da su, da suka zo suka sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana magana da wasu, da suka yi masa magana wai me ake tattauna ne, sai ce ku zauna ku ci. Da ba bayani ya musu cewa kun ji abin da muke tattauna, kun ji abin da muke shiri, ba wannan ya musu magana ba. Kawai sai da kowa wasu ayoyi na Alkur'ani ya fara karanta musu cewa gashi gashi gashi, sai zuciyarsu ta kare.
Ya salam.
Kuma wato mun karanta sau da yawa muna ji Malaman sira sun kakkawo bayanin musulunta Umar bin Khattab, cewa ya zo yana faɗa, aka ce to kai faɗan me za ka yi bayan ga abu ya riga ya shiga gidanka.
Na'am. Ya shiga gidanka.
Ai Fatima bintu Khattab ta musulunta da ita da mijinta Sa'id bin Zaid.
Eh. Mijinta. Na'am.
So shine kama hanya ya tafi can. To ko da ya je ya ji su ma suna karanta Alqur'ani, suna karanta suratu Taha, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. So ya saurara ya ji. So tun daga lokacin ai da faɗan da ya je da shi da kuraren da ya je da shi, da tun daga lokacin abin ya yi sauƙi, har aka ci ya nemi cewa ma shi ma ya karanta ko a bashi ya ga yadda Alkur'ani ne yake.
Ƙwarai da gaske. Eh. Shi yasa kullum sai ake ce wane ya shiga ya dawo da fuskan da ba fuskan da ya shiga da ya je.
Ya fuskan da ya tafi da ita ya dawo ba da wannan fuska din ba.
Ya je wajen manzon Allah, eh. Da fuskan, eh, na'am.
So wannan kaga tasiri ne na cewa waɗannan duk ya yi musu tasiri, da waɗanda suka musulunta da wanda ba su musulunta ba, a yi musu tasiri tun lokacin ma suna ba musulmai ba. Saboda haka Alkur'ani ba wai kawai wai musulmi ba, har wanda ba musulmi ba yana samun wannan tasirin na cewa a karya masa zuciya, zuciyarsa ta karɓi wannan abin, ta zama yanda ta zo da hucin da ta zo da tararar da take da zabalbalan da take yi akan addini ko akan musulunci ko akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
So da ya ji Alkur'ani sai aga kuma wato zuciyar ta canja kuma, ko da kamar yadda aka faɗa cewa bai musulunta ba, ga wani Utuba shi yana cewa ni abin da nake baku shawara, ba ruwanku da wannan abin, ku rabu da shi, domin daga yanda aka ji shi, daga yanda na ji shi, na gane cewa ba abu ne na ɗan adam ba, ba abu ne da ya zo daga wajen mutum ba, saboda haka ku rabu da shi. Kaga akalla ya canja daga matsayinsa na da yanda yake adawa da Alkur'ani din, ya zama kuma wato abin ya canja masa.
To idan ya zama Sheikh sun saurari Alƙur'anin amma ba su ɗauki wani mawƙifi ba, su yi wani aiki ba misali da yake nuna tasirantuwa da wannan Alƙur'anin. Kawai sun ji, maybe kamar yadda ka ce yanzu wani ya ji ya dawo da fuskan da ba fuskan da ya je da ita. Za a ce wannan shi ma ya tasirantu da Alƙur'ani?
A ƙwarai da gaske ya tasiri. Me ya canja shi? Ai tasiri shine dama a gan shi a tasirin ma a gani.
Ko da bai musulunta ba.
Bai kuma bai musulunta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ɗauki zakka ya ba waɗansu mutane waɗanda suke ba musulmi ba, a lokacin kuma ba su musulunta ba, amma ana yi don wato a ba su don a kawar da sharrin su ga musulmi, saboda wannan abin zai zama tunda su duniya ne a gaban su, da duniya suke tunani, sai wannan duniyan ta sa ba za a haɗa baki da su a zuwa cutar da musulmi ba, su da kansu ba za su yi abin da za su cutar da musulmi ba. So wannan ma ai wani mataki ne. So mutumin da ya zo zai cutar da kai, ya zo da faɗa, ya zo da tunani, yanzu kuma ya juya ba da wannan tunanin ne ya cutar da kai ko ya kawo maka hari ko na ba, a yan samu ci gaba.
Tabbas, tabbas.
Kuma in an tafi an tafi, kaga wannan wani mataki ne ya kai, ana sa ran insha Allah nan gaba ya zama ma ya zama wato ainihin ya shigo cikin addinin ko kuma ya karɓi addinin musulunci ne.
Mm. Yes, kaga Sheikh, eh, duk wannan misalin da muka kawo za ga cewa dai still muna magana akan Larabawa wanda suna ji, suna fahimtar abin da ake faɗa, wanda kamar yadda ka faɗa su Abu Sufyan da su Abu Jahal suke cewa abin da ka sauraron nan ya kaji da sauransu, mun fahimci.
So a tsawon tarihi.
So za mu dawo a zamaninmu na baya-bayan nan, ɓangaren Turawa da wanda ba sa jin Larabci da sauransu.
Larabci.
Shin ya su kuma tasirin Alƙur'ani, za mu ɗauki waɗansu namazij da ke nuna tasirin Alƙur'ani ga waɗannan, amma sai mun dawo daga hutun rabin lokaci insha Allah.
To masha Allah ta'ala.
Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya. Masu kallon barka mu dawo daga hutun rabin lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu, muna tattauna a cikin shirin tasirin Alƙur'ani da babban bakon wato Sheikh Umar Ibrahim Indabawa. Sheikh, barka mu dawo daga hutun rabin lokaci.
To masha Allah, alhamdulillah.
Sheikh, mu je hutun rabin lokaci, a cikin bayananka mun yi magana akan tasirin Alƙur'ani ga wanda ba musulmi ba, kuma alhamdulillah mun samu misalai da dama wanda suke tabbatar mana da yadda Alƙur'ani ke tasiri ga har da wanda ma ba musulmi ba, kuma ya mishi tasiri ya amfane shi. Muka ce wannan ɓangaren da muka misalan da muka ɗauka ɓangare na Larabawa wanda suna jin abin da ake faɗa, suna fahimtar kalmomin, duk da ƙila ba su gane saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ke isar ba, amma suna jin kalmomin da ake faɗa kuma suna gane waɗansu daga cikin ma'anoni. Sheikh, idan muka dawo a zamaninmu wanda akwai wanda suka iya Larabcin da wanda ba su iya ba, wasu Turanci suke, wasu ma Hausa kawai suka iya. Shin za mu iya ɗaukan waɗansu namazij da suke nuna tasirin Alƙur'ani ga wanda ba musulmi ba?
To alhamdulillah, wato shi kamar yadda a shirin baya an faɗa cewa shi tasirin Alkur'ani yakan iya zuwa ta hanyar jinsa, Ana karanta sai ya tasiri.
Na'am.
Wani lokacin kuma yakan zo ta hanyar ilimin da ya kunsa, wanda shi wani mai ilimin, wannan ilimin da ya sani sai ya gan shi a cikin Alkur'ani, wannan shine zai masa tasiri.
Na'am. Mm. Mm.
Akwai wani Bayahude da ya zo lokacin Ma'mun, ya zo wajen khalifa, ya shiga wajensa suka tattauna wasu abubuwa, sai zama wato shi halifa ya fahimci cewa mutumin nan Bayahude ne, ya burge shi.
Mm. Mm.
To ba musulmi ba ne, sai Bayahude ne, sai kira shi bayan an tashi sai ce masa, kai kuwa yanda na ganka da maganganun da muka yi da kai, ka musulunta mana, in kuma ka musulunta za ka ga irin tagomashin da zan maka.
Gaskiya.
Sai ce a shi ba zai musulunta ba, ba zai musulunta ba. Ce ba ka musulunta ba, ce shi kenan. So bayan ya tafi sai ba shekara guda sai sake dawa. So sai zo yana magana akan wani ilimi na addini, ilimin fiqh, da sai Mamun ya tambaye shi, wannan ba shine ba Yahudan nan ne da na wancan shekarar da ne aka ce shine?
Na wancan shekarar ba. Eh, da muka eh.
Ce ya na ji kuma yanzu yana magana, aka ce ai ya musulunta. So sai bayan an tashi sai ya kira shi ya ce masa, ya aka yi mun ce mun nemi ka musulunta kuma baka musulunta ba, ya me ya faru ka musulunta? Sai ce tasirin Alkur'ani. Sai ce da lokacin da aka yi zauna wancan zaman ba an ka karanta Alkur'ani ba baka ji ba?
Mm.
Sai ce ba karatunsa ne ya mun tasiri ba.
Mm.
Kasan su Yahuda yadda Allah ya siffanta zukatansu, thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa.
Na'am. فهي كالحجارة أو أشد قسوة. Mm.
Allah ya nuna ma cewa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, amma su yanda zukatansu take.
ما يتفجر منه Mm.
Sai ce to me maka tasiri kai? Sai ce wato kasancewa sa yana da ilimi, ya ce ya ɗauki attaura ya cancanja abubuwa, ya yi kwafis ya kai synagogue wajen ibadan Yahudawa, kuma an karɓe ta ana ta murna ana ta yaba masa.
Na'am.
Ice ya ɗauki Injil ya cancanja wasu abubuwa, ya ƙara wasu abubuwa, ya rage wasu abubuwa, ya yi copies ya kai churches, abin da majami'u, an karɓa ana ta murna ana ta yaba masa.
Mm. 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 Mm.
Ice sai je yi wannan Alƙur'ani, ice da ya yi kwafi uku kawai yayi, da yayi ya bayar, ice ana zuwa ana fara buɗe aka ce nan gurin babu wannan abu, wannan gurin akwai abu kaza a nan gurin ba wannan.
Mm. Ya salam. Eh, an cire wannan ba. Mm.
Ice duk guda ukun sai aka da masa da shi, an yi alamomi a kowane duk shafin da ya ƙara wani abu ko ya rage, ya ga an zo an yi alama an ci nan gurin akwai abu kaza da baka sa ba nan gurin.
Da aka kuskure eh.
Sai ya ce to wannan abin ba kiyayewa ɗan adam ba ce, wani kiyayewan Allah ce.
Ya salam.
To shine sun haɗu da Sufyan bin Uyayna, yake ba shi masa ai wa Allah ma ya faɗa mana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Mm. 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 Wa inna lahu lahafizun. Mm.
To kaga wato wasu ba karatun ma ba shine zai musu tasiri ba, sai zama ilimin da yake ciki, kamar yadda an samu mutane da yawa waɗanda suka tasirantu da Alƙur'ani har ma wato suka zo suka musulunta sakamakon abubuwan da suka gani a cikin Alƙur'ani.
Mm. Mm. Ya salam.
Musamman wato ɓangaren masana wato kimiyya, akwai su da yawa.
Mm.
Akwai wani likita wanda shi ma ya karanta Alƙur'ani ɗin ko aka karanta ya ji aka yi bayani inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayani ‘yan wuta, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab.
بدلناهم ليذوقوا العذاب. يا سلام. الله المستعان.
Sai aka gaya masa, sai ce ya ce wannan, ya ce a nuna masa gurin, aka nuna masa, aka masa mai fassara, aka kawo masa mai fassara ya gani.
الله المستعان.
Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce to wannan littafin Allah ne.
سبحان الله.
Ya ce saboda wannan ma'aluma ɗin, wannan ilimin ba a daɗe da gano shi ba, cewa mutum yana jin raɗaɗi ne a fatarsa, ba a tsokarsa ko ƙashinsa ba, a fata yake ji.
Gano shi. Eh.
Shi sa suka ce ko allura za a yi wa mutum, inda yake jin zafin shiga allura kafin ta huda fatarsa ne.
Eh, tana huda fata ko magana eh.
Da ta huda fatar ta shiga ciki, wannan tsoro ne na cewa yana huda maka nama, amma ba pain.
Eh. صحيح.
So aka gano haka, sai ce ashe gashi Allah tuni ya faɗa cewa su ‘yan wuta in fatarsu ta ƙone, baddalnahum juludan ghairaha, sai mu canja musu dan su ado, dan su a'a li yadhuqul azab.
صدق. Mm. Mm. ليذوقوا العذاب. سبحان الله. نعم.
So daga wanda ya nuna cewa ashe fata din a nan ne abin so daga nan ya musulunta.
Mm. Mm.
An ce wani shi yana duba ma Alƙur'ani din ne, sai ya ga ya shekara 25, likita ne yana bincike akan marahil na halittar ɗan adam.
Mm. Mm.
Shekara 25 dama kafin yayi wannan binciken sai da i bincike shekaru Yana so ya sami wani abu da ba a yi bincike a kansa ba.
Mm. Mm.
A ƙarshe ya ƙare akan cewa abin da ba a yi bincike a kansa na kimiyya kafinsa ba shine matakan da ɗan adam yake bi wajen halittarsa. Cewa da me yake farawa, sannan ya kai ina, sannan ya kai ina, sannan ya kai ina, har ya zama ya fito a matsayinsa na wato ɗan adam.
Mm. Mm. Cikakken ɗan adam. Mm.
To sai ya sami wannan cewa ba a yi wannan binciken ba, sai ya je fara ya ɗau kuma shekaru yana yin wannan binciken.
Mm.
So wata rana ya shiga ɗakin karatu na abin nan, sai hannunsa Allah ya jefa hannunsa akan Alƙur'ani, ya ɗauka kuma mai translation ne, kuma Allah ya sa i buɗa suratul mu'minun.
Ya salam. Mm. Salam.
Sai ya fara karanta yana dubawa cewa Allah madaukakin sarki wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
Mm. Mm.
So sai ya bi wannan, sai karanta, sai ya zama wato hankalinsa ya tashi.
Subhanallah.
Yaya abin da ya shekaru yana neman ba a yi bincike ba, aka tabbatar masa ba a yi bincike a kai ba, ya kuma gashi ya gan shi kuma a cikin littafi.
Mm. Ya gashi ana eh.
Sai ya tashi da sauri ya je wajen mai kula da ɗakin karatu. Shi wannan waye littafi? Shi kuma bai sani ba. Sai ce Muhammad, I think Muhammad, Muhammad ne.
Subhanallah.
Sai ce amma dai akwai wani Islamic center za ka sami bayanai sosai.
Eh, cikakke akan eh.
A sai ya nuna masa, aka je aka ce a wannan ai Alkur'ani ne, Allah ne ya saukar da shi.
Mm.
Ya ce a Ƙur'anin da aka saukar da Annabi Muhammad 1400 years ago.
Eh. Eh. Ya salam.
Ya ce eh, tun wancan lokacin wannan abin kuma tun wancan lokacin yana cikin littafin.
Yana nan, eh, yana nan.
Aka ce yana ciki. Ce a yaro dan shekara 7 ma ya san wannan abin.
Ya san eh.
Aka kira wani yaro aka ce karanto mana suratul mu'minun shafin farko. Sai karanta shafin farko, ya ce ya fassara da turanci.
La ilaha illa.
Sai ya fassara, sai wannan mutum ya ji yaro ɗan shekara 7, 8 yana faɗan abin da ya yi shekara 25 yana bincike a kansa.
Gashi nan ajiye.
Amma ga shi nan ya karɓa ya duba, ya ce tuntuni yana ta aka ce
Mm. Yana.
ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ma yi ƙarin bayani dangane da waɗannan, shine yujma'u khalqu ahadukum fi batni ummihi kaza kaza kaza.
Sosai. Mm. Mm. في بطن أمه 40 يوما نطفة.
Ya ga exactly waɗannan kwanaki ne da shi bincikensa ya tura masa.
Mm.
Ya ce to lallai wannan abin, wannan addini ne na Allah, kuma wannan abin wato ainihin abin na Allah maɗaukakin sarki ne.
Ya salam.
Shi ma sai musulunta.
Mm. Ya salam.
Kaga shi ma tasiri ne na wato ainihin ilimi.
Mm. Mm.
Bari mu ƙara guda ɗaya. Akwai wani malami da yake magana, wato shi kuma ya fahimci ko kuma bayanin da malamai suka yi, yawancin malaman tafsiri da suka zo ayan da Allah maɗaukakin sarki yake cewa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama.
Mm. نعم. للإسلام. ضيقا حرجا كأنما يصعد. Mm.
Kaga kowanne a lokacin nan a baya malaman tafsiri sun yi bayanai daidai lokacin yadda za a fahimta, amma malamai daga bayan nan suka zo sai suka ƙara wani bayani wanda wani ya zo yi wannan binciken ya gano cewa wato Allah ta'ala da ya ce ka annam yaj'al sadrahu dayyiqan harajan, zai saka kirjinsa ya zama mai kunci da nauyin ƙirji, ka annama yas'adu fi, kamar yana tashi sama.
Ka fahimta a wancan lokacin. Mm. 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 Mm.
Sai ce tun ashe tun wancan lokacin Allah ya gaya mana cewa a sama ba oxygen.
Ƙwarai da gaske. Sannan in aka rasa oxygen nan ne za a ji ƙirji na numfashi na sarƙewa.
Za shine za a ji numfashi ya sarke, numfashi ya yi kunci, ƙirji ya yi kunci.
Mm. Mm. Eh.
Saboda haka ya ɗauka ya bibiya ya ce to ai wannan shine abin da ya kamata mutane su bi, kuma shine addini wanda yake na gaskiya.
Ya salam.
Domin wannan shi ma wani abu ne da lokacin da mutum ya fara hawa jirgi ya fara zuwa sama, sannan ya fara gano cewa wato ainihin babu oxygen a sama.
Mm.
So kuma jirgi shekara nawa da ƙirƙiro shi, wannan kuma littafi na Alkur'ani shi kuma shekara nawa yake na hannun mutane.
Mm. Da yin shi. Mm. Ya salam. Mm. Mm.
Saboda haka shi ma wannan ya sa shi ya musulunta.
Allah. Mm. Na'am.
So akwai mutane da yawa waɗanda wasu abubuwan sun san su dama, kuma ilimai ne ma da ma ana ɓoye su ma.
Mm.
To amma sai su zo su samu cewa ai Alkur'ani ya faɗe su kuma bi dikka, saboda Alkur'ani yana magana bi dikka.
Subhanallah. Mm. Subhanallah.
In ya faɗi magana, in ya kawo bayanai, za ka gane wato daga yadda ya yi bayani ɗin cewa babu wani wanda zai wannan in ba Allah madaukakin sarki ba.
Mm. Ya salam. Ya salam.
Misalin da malamai suke bayarwa cewa wato Alkur'ani gaba ɗaya
Mm. Mm.
Allah ya kawo annabawa da yawa, duk suna magana, ko jingin shi Ubangiji jingina su zuwa mutanensu, ya ce wa ila Madyana akhahum qala ya qaumi.
Mm. Mm. أخاهم. Mm. Mm.
Ko ya ce min qaumi Musa, inna qaruna kana min qaumi Musa.
Na'am.
So a danganta su da qaumin su.
Al'ummarsu.
Su kuma in sun zo za su yi magana sai su ce ya qaumi, ya qaumi, ya qaumi, ya qaumi. Amma wannan kakkaf banda Annabi Isa.
Ya salam. Ya salam.
Duk Alkur'ani babu inda Allah ya danganta Annabi Isa alaihi salam. To gani,
Ah.
babu inda Allah ya danganta Annabi Isa da qaum, ya ce qaumika.
Aji.
Babu inda Annabi Isa alaihi salam ya kirawo mutane ya ce musu qaum.
Ya ce ya kawo.
Duk inda zai magana sai dai ya ce ya bani Isra'il, ya bani Isra'il.
Ya salam.
Akwai inda Allah ya ce walamma duriba ibn Maryama mathalan idza qaumuka, wannan qaumuka ya Muhammad, laysa qaumu Isa alaysa wa qaumu Isa ba.
مثلا إذا قومك منهم السلام. وأبو عيسى عليه السلام. نعم.
Ba inda Allah ya danganta Annabi Isa da qaum, saboda alqaumu ana samun su ne ta mahaifi,
يقوم. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام.
shi kuma baya da mahaifi. Ba mahaifin ba za ce gani baba na Bahaushe ne, Bahaushe ne, wanda babansa Bayarabe ne, Bayarabe wannan.
Eh.
To Annabi Isa baya da wannan. Shi sa kaga wannan ba sudfa ba ne, ba sudfa ba ne ya ce a dukka ne na Alqur'ani.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Shi sa duk inda Allah ya zo sai maganan Annabi Musa, sai in yi magana sai ce bani Isra'il.
Allah gwani.
So ne wannan kuma shi su tunda ba shi ba bani Isra'ila ba ne, tunda mahaifinsa ba.
Ya salam. Ƙwarai da gaske.
To shine wannan ilimai ne da shi musulmi in ya gansu a cikin Alkur'ani ya ƙara imani, ya ƙara jin cewa lallai wannan ba abu ne na mutum ba.
Ya salam. No. Da wasu mara suka ji ta ce kai Allah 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 ne.
Shi
Ya salam. Sheikh, muna godiya, a lokaci ya yi mana halinsa, za mu ci gaba insha Allah a majalisi na gaba.
To masha Allah ta'ala.
Masu kallon mu duka duka na lokaci mana halinsa, sai da Allah ya sake tara mu a majalisi na gaba. Za mu ci gaba da tattauna cikin tasirin Alƙur'ani. A madadin abokan aiki na suka na gabatar tashar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.